Ya jama'a, rayuwar nan ya canja, rayuwar nan ya zama wani abu sosai. Za ka ga mutane suna cikin wahala, suna cikin baƙin ciki, iyaye da magidanta suna kwana abin da za su ci ba su ci. Kai kuma yau ka samu daula, ka samu kuɗi, ka samu wadata, kana kwanciya cikin kuɗi da kai da iyalanka, baka damu da makwabtanka ba, baka damu da makusantanka ba. Wasu ma har 'yan uwansu na jini ba za su iya taimaka musu ba. Yanzu me ya amfanin wannan? Fi sabilillahi, idan kai kana gadaran baka da kuɗi ne, saboda baka da kuɗi kamar yadda wani kake gani yana da kuɗi, me yasa a ƙasar nan mu da ake ganin mu talakawa ba za mu sa wannan a zuciyarmu ba? A ce aƙalla aƙalla idan kana da ₦500, ka tabbatar ka cire ₦100 ka ba wani magidanci da ya kusa da kai, ko gwangwanin shinkafa ɗaya ne ya saya. Yau idan ya ce rayu da kai, yawa Allah kuta, wallahi zai taimaki rayuwanka. Don Allah mutane, mu daina bari wai sai mutum ya mutu tukunna mu kawo shinkafa gidan shi, mu rasa da za mu yi mu taimake shi. Ga yara na cuku-cuku talakawa, ba za ka iya ɗaukar mutum ka kai shi makaranta ko islamiyya ko boko ba, amma 'ya'yanka suna iya. To wallahi in ba mu daina ba, in ma Allah bai jarabce mu da talaucin da muke fama da shi a yanzu ba, wallahi wallahi wata rana 'ya'yan talakawan nan sai sun hana 'ya'yanka jin daɗi da morewa wallahi. Allah ya shirye mu.